Na'am. Kujo. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إله واحد. منكرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. يسرون وما يعلنون. أساطير الأولين.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ألا ساء
ما يزرون. الذين من فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف.
فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم.
To. وأتاهم العذاب من
حيث لا
الرحمن الرحيم.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على يشاء من عباده.
نعم، نعم، بسم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da aminci Allah su tabbata kan fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Lallai ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai kasaran duniya da lahira. Bayan Allah, Allah saka mu cikin wanda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Bayan Allah, babu shakka yau ranar Alhamis, daren Juma'a, wanda ta yi daidai da 18 na watan Zulhijja, shekarun hijira Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
na barinsa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1447, wanda ta yi daidai da kwana daidai 4 na watan Jun, shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2026. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Bayan Allah, babu shakka ga mu nan cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan nan na Annabi mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi
wasallam. Bayan Allah, babu shakka muna tare da limamin mu na Jami'ar Taqwa, haka kuma shugabanmu na babban makarantar mu na Ma'had Darul Hadis Lidirasat Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar inda malam ya saba. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna, mu yi rayuwa kan aqidan sunna.
Amin.
Ya Allah, ka kashe mu kan aqidan sunna.
Amin.
Allah, ka sa mu tashi kiyama Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga bigire, a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin gidan rediyo mai suna Haske Rediyo 91.7 akan muryan Darul Hadith, wanda yake manhajinmu shine Alkitabu was Sunna. Bayan Allah, karatuttukan da muke gabatarwa a cikin wanga lokaci shine rayuwar sahabban Annabi Muhammad, Rijal Haular Rasul. Kullum ina baku labari, ina gaya muku dalilin da yasa muka zabi sahabbai muna karatunsu. Sun yi aiki har Allah ya jinjina musu cikin Qur'ani. Sun yi aiki, suka yi ma Allah biyayya, suka bi Allah, suka bi manzon Allah, suka kadaita Allah da bauta, suka yi ma manzon Allah kyakkyawan biyayya, suka yi ibadu har Allah ya jinjina musu cikin Qur'ani bigirori daban-daban. Akwai sanda Allah ya kira manzon Allah, ya tabbatar da manzancin manzon Allah. Next wanda Allah zai kira sahabbai ne. Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga manzon Allah ya karɓi nashi. Muhammadun Rasulullah. Sai magana ta kare, sannan Allah ce, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Wallazina ma'ahu nan da waɗanda suke tare da shi, Allah ce ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne, masu kaushi ne akan kafirai, mushrikai, 'yan bid'a, masu saba ma Allah da manzon Allah.
Na'am.
Kaga farkon sifansu, ba su da sauki kan kafirai.
Sam.
Bai yiwa ka yi sauki kan makiyin Allah. Wanda ke tara Allah da wani ba abokinka ba ne. Kafiri ba abokinka ba ne. Wanda ya halicce ka, ya baka rai, ya baka numfashi, ya kawo ka duniya, she wani na rena shi, ba abokinka ba ne. Kuna fahimta karatu?
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, amma me? Ruhama'u bainahum, masu jin kan juna ne.
Kwarai.
Wannan siffan wa kenan? Sahabbai. In dai Allah da kansa ya ce ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum, Allah yayi bayani yadda suke ibada, tarahum ruk'an sujada. Shi Allah ce ruk'an sujadan nan fa ba irin namu ba ne, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana.
Allahu akbar.
Suna sujadan nan, suna ruku'un nan, Suna ibadun nan, suna azumi, suna zakka, suna sallah, suna tahajjudi, suna ibadu wanda ya danganci sallan nan. Allah ya ce yabtaghuna, ba don neman wai matsayi ko jagoranci ko wani abin duniya ba, neman falalan Allah.
Allahu akbar.
Wa ridwana, da yaddan Allah. To in dai wa'anga mutane Allah da kansa ya testify on their behalf, then it's so important for us to dive into their lives. Ya kamata mu shiga cikin rayuwarsu mu ga su wane ne. Kuna fahimtar karatun ko?
Na'am.
To yau wani ya ce ta ina za mu bullo? Za mu bullo ta inda ake ce ma alfitina. Fitina. Yau karatu mu shine me?
Fitina.
Alfitina.
Allahu akbar.
Fitina cikin addinin musulunci. Ikon Allah, wanga daga oh, to an ga wani sabon phone kenan, shi ma yana kara. Bari fidda shi ko. To, alfitina. Fitina.
Na'am.
Fitina me cikin addini, addinin ka, bautan Allah, tafiyan aqidatu Ahlus sunna wal jama'a. In muka ce fitina, bayan ga bautan Allah, ga Allah ana bautansa, ga manzon Allah ya zo ya kira zuwa ga Allah, ya shimfida shi, manzon Allah ya ce fitina kuma ya tashi. Fitina ya me?
Ya tashi.
Ya tashi. Kai bayan Allah, barin ga muku, hatta ma gabanin fitinan ya kai, manzon Allah na iya cewa lokaci kaza ya kai, fitina kaza ya tashi, wani da wani rigima ya tashi, wani kaza an yi kaza, wani kaza an yi kaza. Kai akwai sanda ya ce ma in fitinan ya tashi, wanda ke zaune ya fi wanda ke sayi alkhairi, wanda ke saye ya fi mai kai kawo alkhairi. Manzo Allah ya nuna in fitinan ya tashi ma ya za mu yi. Fitina abin da sa nake kawo fitina, to ina kawo karatun fitinan gane.
Na'am.
Za mu shiga cikin karatu mu yi bayanin fitina, wanda ya fara fitina, da yanda ya fara fitinan, da wanda fitinan ya faru a kansu, da yanda ƙarshen su ya kasance. Wani ya ce me yasa wanga karatu? Saboda cikin tafiyan sunna, in ana karatu, in aka kai wurin ka, ka san kanka.
Kwarai.
Kun ga karatun da za mu ga da kowa ake.
Ina. Allahu akbar.
Kowa da an kai kanka, ka san ga inda nike.
Ka kwashe.
Mun gane kara, amma ba a kiran sunanka, ba a ce Alhaji wani ko sarki wani ko malam wani ko doktor wani. A'a, muna bayanai ne, za mu kira sunan wani, ga abin da ya yi, wani ga abin da aka mai, wani ga abin da aka yi. Cikin samari, in kai kuma kana da cikin irin waɗanda muka nuna, da mun kai kanka, kai kanka ka san, ko ba kira sunanka, ka san eh cikin abubuwan nan ga inda nike ko.
Na'am.
Ni ma ina zaune ga na san ga inda me nike. Allah ya bar wanga abin ya faru ne da ya zama na darasi. Shi sa za mu yi wanda za mu kausasa, mun kausasa kan shi sosai.
Kwarai.
Haka ji kamar malam karatun ga kamar da ni ake.
Allahu akbar.
Wallahi in ka ji da kai ake, da kai ake.
Kwarai.
Ko kuma in aka ja wani aya ko aka ja hadisi ko aka kira sunan wani, aka yi siffofin shi, ka ce wanga kaman da ni ake, ba kaman ba ne, kai ne.
Kawai.
In ka ba kanka, kai ne, kai me, kai ne. Shi sa alfitina, fitina, manzala ya yi bayanin sa gabanin fitina ya auku. Kai ba ya yi bayanin sa gabanin fitina ya auku ba, ba ya yi bayanai gabanin fitina ya auku ba ne. Rayuwar manzo Allah an fitine shi, amma kun san manzo Allah daban ne.
Sallallahu
Ko ba ka ba? Daban ne, ba irin manzo Allah ba shi. Shekaran jiya ko jiya ina sauraron, na ga wani video. Da na ga bidiyon shi na gano wayanda suke zaune wurin duka 'yan bid'a ne, domin Makari ke zaune wurin, shugaban 'yan bid'an Najeriya. Shi ga karya, ga bid'a, ga rashin kunya cikin karya. Mun gane karatun ko? To shi yasa wanda suke zaune da shi ma da ka gan shi wuri ka san wayannan wa. She na ga wani zaune sakiyansu, she ya buɗe baki. Suna da wani malami Sharu Sala daga Maiduguri, garin Barbara wannan.
Sise.
To wai babban malamin darika ne, suna ji da shi. Ba shi Makarin ba, wanda ke zaune kusa da shi. Wai farkon ran da na shiga wurin Sharu Sala, Sharu Sala fa, Wanda ke Maiduguri fa, Borno Maiduguri. Wai da ya shiga wurin Sharu Sala, shi ya ji kamar yana gaban manzo Allah ne. Ko kamar makamancin magana haka. Ana ta kuwa cikin masallacin ma ana ta jinjinawa. Kamar manzo Allah. Tun sabin tambayan shi ne na farko. Kai da ka ce kamar gaban manzo Allah, ka taba rayuwa da manzo Allah ne? Ka taba shiga fada manzo Allah ne? Har za ka kamanta wai zaman wani ko an shiga wurin wani, kuma ba a samu ma wanda za ka kamanta da wai an shiga wurinsa kamar an shiga gaban manzo Allah, kamar dan bid'a, shugaban yan bid'a. Wallahi kun sa abin da ya bani tsoro cikin maganar nan, abin da ya bani tsoro da na kwantar da hankalina, da yake ba kowa muka sani Najeriya ba, shi na samu labari ashe wanda ya yi maganan dan sunna ne, wai dan sunna. To maganan bai bani mamaki ba. Abin da sa bai bani mamaki ba, Allah ce fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayr.
Allahu akbar.
Allah ya hana mu zama da 'yan bid'a saboda zama da su shi gadan maka da mummuna akida. Yayi maganan ne don ya burge 'yan bid'a. Kun ga illan zama da 'yan bid'a ko? Habba, ka rasa wanda zaka kamanta da majalisin manzon Allah she Sharu Su'ala. Wanga renin manzon Allah ne, saboda manzon Allah babu irin shi. Sam ba shi, sam ba irin manzon Allah. Kai ba Sharu ba, ba Sharu ba, hatta tun daga kan Annabi Adam har kan Annabi Isa, annabawan duka ba irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi, ya fi ƙarfin kowa. Ba wanda wai in an shiga wurin shi za a ga irin, ya fi ƙarfin kowa. Kowa na da matsayinsa, na manzon Allah na sama. Ba irin na manzon Allah, ba shi. Sharu yayi guntu. Wallahi, wallahi, ku kafarta mini, kashin manzon Allah ya fi dangin Sharu Swala da Sharu Swala duk albarka. Bai kama da ma manzon Allah fas. Sam, sam. Mu ƙyale ma manzon Allah. Wallahi, wallahi, inda Abubakar ke ba haya ya fi ƙarfi inda Abu Sharu Swala ke zaman nan.
Kwarai.
Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq wanda Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Wallahi kai ma kwatanta shi da Abubakar ma an rage ma Abubakar daraja. Na ransa da Ubangiji Allah. Kun ga su Imam Bukhari da su Imam Muslim wanda suka zo bayan bayan su, wanda suka wuce kurunul mufaddala, a zo irin su Ibn Hajar al-Asqalani, a zo irin su Ibn Daqiq al-Eid, a zo irin su wurin su Ibn Taymiyyah. Majalisin almajiran almajiran su ya fi ƙarfin Sharu Swala da uban Sharu Swala.
Allahu akbar. Kwarai.
Balantana har wai akai shurin manzon Allah. Ku gama wanda manzon Allah mu gwada muku dan iska cikin duniyan ga. Domin wai manzon Allah ya fi ƙarfin, ba wani dan iska da isa kusa da manzon Allah. Ba shi. Ba shi, ba wanda isa. Wai wanga, wai su ne masoyan manzon Allah. Har kun samu wani cikin Najeriya, wai in an shiga wurin shi kamar an shiga wurin manzon Allah. To kai da ubanka kun taba zama wurin manzon Allah ne? Kun taba zama majalisin manzon Allah ne? Har za ku kwatanta muna wai ga yanda majalisin manzon Allah yake. To manzon Allah ba irin shi, babu irin shi. Shi ya taka har ya kai fadan Allah. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. Ya taka har ya kai fadan Allah. Bar na gaya maka ya kai wannan bawan Allah, hatta inda manzo Allah ya taka, Jibril ya yi guntu ya kai wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga manzo Allah shewa, she Allah. Ba wani dan iska da wai za a nuna shi a ce wai in an shiga wurinsa kamar an shiga wurin manzo Allah. Haka wani lokaci ganan ga wai an ga wani limami, wai baka ga manzo Allah ban ka ga liman ka ga manzo Allah. Inda za a zo ma har ana shafa mata, ana gaida mata, har maza da mata na gaisuwa, a shafa kan na mace. Manzo Allah har ya mutu bai taba ɗauka hannun shi saka cikin wata hannun mace da mamatan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah bai taba yi ba. Amma har a nuna wani majalisar bid'a ana kwatanta su da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya fi ƙarfin wannan. To mu kuma kan karatu mu.
Na'am.
In kuka taba manzo Allah, mu yi maganin ku. Shi manzo Allah fitinan ya tashi, Allah ya bashi iko taushe fitinan. Sai manzo Allah ya nuna cewa bayan shi fitinan kuma ya yi me? Ya auku. Kai bayan Allah ba aukuwan fitinan kurun ba. Akwai wanda manzo Allah ya kira shi ya ce kai kanka fitinan zai fara. Eh na'am. Eh na'am.
Manzo Allah ce, kaga kai? Ya ce eh. Ce, kaga kai, duk fitinan da zai faru bayan har tashin kiyama kanka zai fara. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa kenan? Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan. قالت عائشة رضي الله عنها في حديث رواه أحمد وصححه المحققون. Nana Aisha ke ba mu labari. Tace قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعوا لي بعض أصحابي. Yace ya Aisha, ki kira min wani daga cikin sahabbaina. Shiga je, ki je ki kira min ɗaya daga cikin sahabbai. Sai ta ce qultu Abubakar. Sai Nana Aisha ta ce Abubakar. Manzo Allah ce la. Sai ta ce Umar. Manzo Allah ce la. Sai ta ce Ibnu ammika Ali, kaninka, kazinka Ali. Ya ce la. Qalat, shi Nana Aisha ta ce Uthman. Qala na'am.
Allahu akbar.
Nana Aisha ta ce Abubakar. Manzo Allah ce a'a. Ali. Manzo Allah ce a'a. Umar. Manzo Allah ce a'a. Ali. Manzo Allah ce a'a. Uthman. Manzo Allah ce eh, Uthman nake nema, kira min shi. Sai aka ji ta aika a kira Uthman. Nana Aisha na ba mu labari, ta ce muna nan shiga Uthman ya shigo. Qal tanaha. Shi Uthman ya kusa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faja'ala yusaruhu. Shi manzo Allah ya fara wani magana cikin Uthman, kunne Uthman. Nana Aisha ta ban ji ba, ba wanda ke ji daga manzo Allah shi Uthman. Magana cikin kunne. Magana cikin kunne. Manzo Allah na cikin magana. Manzo Allah na cikin magana, inji Nana Aisha ta ce yana cikin magana cikin kunnen shi. Yana cikin magana tun Uthman na murmushi. Tun Uthman na murmushi, wa launu Uthman yataghayyar. Shi Uthman launinsa ya fara da yanayinsa ya fara canzawa. Rai shi ya shiga cikin wani mummunan hali. Me ya faɗi? Me ya faɗi mai? Ba a sani ba. She ranan da bayan mutuwar manzo Allah da shekaru aro-aro, aka zo aka kewaye Uthman bayan ya zama khalifa. Ana fama a shiga a caka mai wuka a kashe shi. Ga manya-manyan su sahabbai da su Ali ibn Abi Talib da Al-Hassan da Hussein lokacin sun kawo ƙarfi. Ga Muhammad ibn Muhammad ibn Talha ibn Ubaidillah shi ma ya kawo ƙarfi. Kai, ga Abdullah ibn Zubair shi ma ya kawo ƙarfi. Ga babanninsu Talha ibn Ubaidillah, ga Zubair ibn Awwam, ga Talha ibn Ubaidillah, ga Zubair ibn Awwam, ga Ali ibn Abi Talib, ga manya-manyan sahabbai, ga su Abdurrahman ibn Auf. Manya-manyan sahabbai, ga sojoji. Uthman ne shugaba, shine president gaba ɗaya. Wato da Uthman zai ce a zo a kare shi, za a yi me? Za a kare Uthman ibn Affan. Wayanga kuma na fama su shiga su kashe Uthman. Sai sahabbai suka aiko ma Uthman, suka ce ya Uthman, ya amiral mu'minin, ala tuqatil? Ya za ka zauna har a shigo a kashe ka? Kai kanka ka iya kai yaki, mu kuma za mu yi yaƙin ka hana mu, mu aiko yaran mu ka hana, ka hana sojoji su yi yaƙin, za a shiga, kana son ka zauna har a zo a kashe ka, ya za ka haka? Baka yaki? Ya ce la, ban yaki. Baka defend kanka? Ya ce no defensive, but no defending, I'm not gonna defend myself. Lafiya? Ya ce inna Rasulallah
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama ahada ilayya ahdan. Manzo Allah ya dura ni kan wani magana, muka yi alkawari na amince, kuma manzo Allah min wannan wasiya. Suka ce wani wasiya ne? Ya ce ba zan gaya muku ba. Wa inni sabirun nafsi alaihi. Ya ce wannan wasiyan nan zai hankuri. Dalilin da maganar da manzo Allah ya min cikin kunne, dalilin da yasa ba zan yaki ba shine dalilan da manzo Allah, maganganun da manzo Allah ya cikin kunne na. To mu je cikin wani hadisi. Dama hadisi in lam tajma' turuquhu, shi ka gama hanyoyin hadisai baki dai sannan ka gane sihhansa da ma'anansa da wane ne in ka hada hadisai. Abu Musa al-Ash'ari Yanzu wani ya ce me, ai ba mu ji abin da ya faɗi ba ko?
Ina.
To yanzu mu je cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin da rawahu al-Bukhari, hadith number 3490, Imam Muslim ko 2403.
Dole.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce wata rana na shigo, kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi ha'itin min hitanil Madina. In an ce hitan ko kuma in an ce ha'it, bustanun fihi nakhil, gonan da ya cika da dabino. Manzo Allah na son zama cikin wannan gonan. Manzo Allah ya ce ina tare da manzo Allah. Shi ne ce to tunda manzo Allah na zaune na shan iska, bari in tare mai ƙofa, duk wanda zai shigo gonan shi na nemi izini wurin manzo Allah sannan buɗe ƙofa. Kuna fahimta?
Ina.
Ya ce ina nan sai na ji sallama, salamu alaikum. Shi na ji wurin manzo Allah, na ce manzo Allah, wani bawan Allah na sallama, a buɗe masa. Me kace? Manzo Allah ce iftah lahu wa bashirhu bil janna. Manzo Allah ce je ka buɗe ma wanda ke sallama, amma ka ce mai ni na ce dan aljanna ne, kowa ka gani. Abu Musa al-Ash'ari ya ce in ce mai dan aljanna ne? Manzo Allah ya ce eh, bayan ka buɗe masa ka ce mai ni na ce shi dan gidan aljanna ne.
Allahu akbar.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce na shika da gudu. Kun san dalili? Za shi ya ga dan aljanna na tafiya a duniya.
Allahu akbar. Kwarai.
Za shi ya sheka ya ga dan aljanna da bai mutu ba, yana raye, an mai busharan shiga gidan aljanna.
Kwarai.
Kun san wannan sun kai mu yi darasin rayuwarsu ko?
Kwarai.
Kun san wannan sun kai mu yi nazarin rayuwarsu.
Kwarai.
To yanzu wa kenan? Abu Musa al-Ash'ari, mu da shi duka za mu buɗe ƙofa. Yace fa fatahtul bab, ya ce ina buɗe ƙofan shi na ga Abubakar Siddiq.
Allahu akbar.
Shi ne ce ya Abubakar, manzo Allah ya ce iftah lahu wa bashirhu bil janna. Manzo Allah ya ce in buɗe ma mai shi, in ce mai dan gidan aljanna ne. Manzo Allah ya aiko ni in kaya maka kai dan aljanna ne. Abubakar ya taka ya je zauna kusa da manzo Allah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na komo na zauna ina gadin yanzu Abubakar da wa da manzo Allah. Ya ce shi na ji salamu alaikum kuma na biyu. Da na ji salamu alaikum na biyu, sai na ce manzo Allah ga wani kuma na sallama. Sai ce iftah lahu wa bashirhu bil janna, shi ma buɗe mai ka ce mai dan gidan aljanna ne.
Allahu akbar.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na je na buɗe, na ce na je na buɗe, ina budewa Umar bin Khattab. Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na gaya da Umar, manzo Allah ya ce in buɗe maka, ya baka izini ka shigo, amma ya ce na gaya maka kai dan gidan aljanna ne.
Allahu akbar.
Shi Abu Musa al-Ash'ari ya sake zuwa, yanzu yana gadin manzo Allah da Abubakar da Umar. Abu Musa al-Ash'ari bai gyara ya zauna sosai ba, sai kuma ya ji salamu alaikum. Ya ce da na ji salamu alaikum sai na sheka da gudu, tun da yanzu 'yan gidan aljanna ne. Na ce ya Rasulallah, ina jin sallama kuma fa. Manzo Allah ya ce la, ina Allah ya ce eh, ifta lahu wa bashirhu bil janna. Shi ma wanda ke shigowan kowaye, je ka buɗe mai ƙofa, ka bashi izini, ka ce na ce ya shigo, amma bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Ka ce mai na ce shi dan gidan aljanna ne, amma ala balwa tusibuhu, jarabta mai tsanani. Allah ya jarabce shi da jarabta, balwa ibtila'an shadidan azima, jarabta mai girma mai tsananin gaske, jarabtan da zai fidda kai cikin tunaninka, jarabtan da zai rikitar da kai. Ce ya shiga aljanna amma da wannan jarabtan ne. Shi Abu Musa al-Ash'ari ya je ya buɗe ƙofa ya ga wa aka ce ma dan aljanna, amma ga hanyar bin shiga gidan aljannansa, ga hanyar da zai biya shiga gidan aljanna. Ya ce fa fatahtul baba fa idha Uthman ibn Affan. Da na buɗe ƙofa shi ga Uthman ibn Affan. Ya ce ya Uthman, ya kai Uthman, Rasulullah, manzon Allah ya ce in gaya maka ka shigo, ya baka izini ka shigo, amma ya ce in gaya maka kai dan gidan aljanna ne, amma ala balwa, ka shiga aljanna amma jarabta, masifa, jarabta mai tsanani ya shigo cikin rayuwanka. Shi Uthman ya ce Allahul musta'an. Ya ce ina nema abi mana atlubul auna min Allah. Ya ce to in jarabtan ya sauko ina neman me?
Ina neman taimakon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk sanda kaga mutum ya ce Allahul musta'an, bi ma'ana atlubul auna min Allah. To, mu je kuma hadisi na uku.
Na'am.
An ce ma Uthman bin Affan, Abdullahi bin Umar ya ce, Uthman, ba za ka yi yaki ba? Ya ce la. Ya ce manzo Allah ya gaya min na yi jagoranci, Allah ya sa min wani tufafi, wannan tufafin nan waɗansu mutane sun zo neman fidda wannan rigan. Wa ba zallan riga ba ne, jagoranci na an nemi tube ni kan jagoranci. Wato nan muke ganewa ashe fitinan kan me zai fara? Jagoranci.
Allahu Akbar. Hujja.
Jago me? Jagoranci, matsayi, neman matsayi, rigima kan me? Matsayi. Wato manzala ya bar Uthman ya gane an fitine ka, matsayin da Allah ya baka, rigan da Allah ya sa maka, wani bai da, wani ya tashi bai da aiki, riga yake son ya fite. Inda Allah ya kai ka ya ajiyen nan, wa'ansu sun taso rayuwansu, lissafinsu matsayin nan, kujeran nan. Wato manzo Allah ya bar mun gane an zo cikin tafiyan sunna, wa'ansu abin da ke damun su shine batun jagoranci.
Kwarai.
Tun zamanin Uthman, manzo Allah ya ce Uthman, sun zo neman fidda rigan. Suwa kenan? Tunda an ce sun zo neman fidda rigan, wato akwai mai matsayin, akwai mai neman fitarwa, ko ba ka ba? Shi yasa wane ne jagoran nan ga Uthman?
Na'am.
Wa zai nemi ya fidda rigan Uthman? Da Uthman da su wake kan gaskiya? Wane ne tsinanne? Shi manzo Allah ce ya Uthman, in suka zo su fidda maka rigan, bi ma'ana suka zo su fidda kai kan jagoranci, kaka yadda a fidda rigan, kaka kuma yi yaki, ka yi haƙuri ka mutu da rigan, ka gamu da ni mu shiga gidan aljanna tare.
Allahu Akbar.
Shi yasa lokacin da za a yaki Uthman, shi Uthman ya yi ya zauna yake haƙuri. Shi yasa yanzu abin tambaya shine, fitina na nan daban-daban, amma abin sannan zabi wanga fitinan da zan yi maganan shi, kuma za mu ta tafiya sannu a hankali.
Insha Allah.
Don mu duka ahli sunna kowa ya ga inda yake.
Kwarai.
Mun gane ko? Mai magana ka san matsayinka, mai fitina, mai magana kana kuwa kana ina kaza ina kaza, kowa ya yi ya san matsayinsa khilal hiqbatun min tarikh. Ba shakka abin da yasa na zabi wanga fitinan, fitinan ya tashi kuma maudu'in fitinan shine jagoranci. Shi yasa cikin addinin da muke ga, cikin tafiyar sunnan da muke ga, akwai waɗansu rayuwansu duka shine batun jagoranci. Ba su bar jagora ya zauna mai lafiya, ko kuma ba su bar jagororinmu su yi mai su zauna lafiya abadan. Kuma in fitinan zai fara dole da wani ne,
Kwarai.
wani ne. Kuma wallahi in fitinan zai fara fa ba dai mutane da yawa ba ne, mutum guda, mutum guda shi zai kunno kai. In ya kunno kai shi ya zuba petro, in ya zuba petro nan shi ya danna mai mankishi. To wurin ne zaka ga malam da an danna wuri guda zai danna shi, amma shi kaga ya be ya rasa. To ya fara wanga abin Abdullahi bin Saba. Abdullahi bin Saba rajulun Yahudi. Maluma suka ce wanda ya fara wanga rajulun Yahudi yuqalu lahu Abdullahi Ibnu Saba. Akwai wanda cikin tarihi suka ce Abdullahi bin Saba ana dai maganan shi ne, amma ba wanda ake ce ma Abdullahi bin Saba, musamman ma 'yan Shi'a na wannan. Akwai waɗansu cikin 'yan Shi'a, amma ko cikin 'yan Shi'a wanda suka yadda akwai Abdullahi bin Saba, musamman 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 cikin littafin Rijalu Shi'a, malamin da ake masuna Alkishiyu, cikin littafinsa Rijalu Ashi'a ya rawaito riwaya, ya ce an Abi Ja'far, an Abi Ja'far, mun gane, ya rawaito riwaya wurin Abu Ja'far, sai ya ce anna Abdullahi bin Saba, shi Abdullah Ibn Saba ya ce kana yadda'in nubuwa, yana nan har yayi da'awan annabtaka. Kaga ashe da ya zo shi Abdullahi ibn Saba, farkon bayyanansa, da'awan shi shine yana bayan Ali, ba wanda ya kamata yayi jagoranci shewa Ali. She ya kawo aqida da ake ce ma ar-raj'atu. Raja'a shine in an mu dawowan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma ya ce bai yiwa wani yayi jagoranci bayan manzon Allah shewa she Ali da kuma cikin wani gidan Ahlul Baiti. Shi yasa shi ya zo da suna, kuji, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi yasa Abdullahi ibn Saba ba ya zo da sunan neman shugabanci ba ne, ya zo da sunan ina bayan Ali ne, ina kare mutuncin Ahlul Baiti ne. Mun gane karatun ko? Amma har aka wayi gari shi da kanshi yayi da'awan shi ba annabi ne. Shi yasa mafi yawa wanda suke zuwa ina bayan liman wani ne, ina bayan liman wani ne, at the ending nan yana da abin da yake so.
Kwarai. Hujja.
Abdullahi Ibnu Saba. Shi yasa shi Abdullahi ibn Saba ya fara idda'an nubuwa, in ji shi ce wa yaz'umu, bayan da shi yayi da'awan annabtaka, ko ba ka ba? To yanzu na matsayin Ali, shi ya ce wa yaz'umu anna amiral mu'minin huwa Allah. Shi kai Ali ibn Abi Talib wurin Allah. Shi yasa saba'iyya cikin yan Shi'a su aqidan su shine Ali ibn Abi Talib Allah ne. Wanga malami shi yayi wanga bayanin, ba malami Ahlus Sunna ba. Shi yasa yanzu na kawo na Shi'a ko, yanzu mu koma wurin Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa amma Ahlus Sunna, amma su Ahlus Sunna kan Abdullahi ibn Saba, fa kullu man, duk wanda yayi bayanin tarihi a cikin malumma Ahlus Sunna gaba ɗaya, kowa ya tabbatar da shakhsiyyar Abdullahi ibn Saba. Bi ma'ana ya an yi shi yana nan, an yi shi yana me, yana nan da tasirinsa. Duba Abdullahi ibn Saba, duk fitinan da kuke gani har tashin kiyaman ga Abdullahi ibn Saba ya kunna shi. Sannan yana da jikoki, yana kowane zamani yana da za irin shi, imma mai shi kai irin shi, ko ya doko tafiyan shi, ko kura Abdullahi ibn Saba ya shafe shi.
Kwarai.
Kun gane karatu?
Ina.
Good. Ahlus Sunna gaba ɗaya sun tabbatar da wannan kan Abdullahi bin Saba yana nan, kuma suka yi bayanin shi da yanda rayuwar shi da tasirinsa da fitinan da ya yi a cikin tafiyan tarihin addinin Musulunci, musamman tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka Abdullahi bin Saba huwa yamaniyun, mutumin Yaman ne. Shi yasa maluma suka ce ba Yahude ne yayi da'awar musulunci. Mun gane karatun ko? Sai suka ce yamaniyun Yahudi azhara al-islam. Asalinsa ba Yahudi ne daga kasan Yaman, amma azhara al-islam, shi bayyana musulunci. Hadha yadullu ala annahu laysa bi muslim.
Ina.
Mun gane karatun? Na'am. Sai suka ce da ya shigo ga yadda ya shigo da shi, domin duk wanda zai kawo fitina yana da hanyar da yake biyowa.
Kwarai.
Sai ya shigo da thumma intahaja tashayyu li Ali. She yayi manhaji, ya bayyana, ya dora, ya ce mu dai yanzu dai masoyan Ali bin Abi Talib ne, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, kai bayan Allah gabanin su ma ga manzon Allah, amma she tare ma Ali. Wa huwa alladhi tunsabu ilayhi firqatu saba'iyya. Maluma suka ce duk inda ka ji ana cewa as-saba'iyya cikin aqidan Shi'a ko cikin littattafai, da ka ji an ce saba'iyya, to ɗan Abdullahi bin Saba kenan. Bi ma'ana yana da mutane, yana da wanda suke da aqidansa, yana da waɗanda suke irin tafiyansa, yana da wanda suke kwaikwayonsa. Shi yasa ana samu mutum ma cikin sunna amma ya doko irin tafiyan Abdullahi bin Saba.
Kwarai.
Kuna fahimtar karatun? Na'am. Sai ya ce allazina qalu, su saba'iyya firqa ne cikin Shi'a, kuma suna Iran ga yanzu, akwai su har yanzu, suna cikin abin ga Rafida, ko ba haka ba? Qalu, ku ji aqidan su, yaquluna bi uluhiyyati Ali bin Abi Talib. Don ya samu matsayi, ya samu jama'a, ya ɗaukaka Ali, ya ɗaukaka Ali, har ya ce Ali Allah ne. Dukan yana yi ne don me? Ya samu jama'a. Wa hum alladhina ja'u li Ali, shi ya tara jama'a, ya zo da jama'an nan wurin Ali ibn Abi Talib. Da suka kai wurin Ali ibn Abi Talib, me suka ce ma Ali? Suka ce ma Ali anta hu. Da suka shigo fadan Ali, sai suka ce kai ne shi, anta hu, kai ne shi.
Sai ya ce wa man hu, wane ne shi? Hun nan ni da na san ni ne, amma hun nan da kuka kamanta anta, kai shi ne, kai ne shi. Na san ni gani na Ali, hun nan ban sani wa wane ne. Shi suka ce anta Allah, kai ne Allah. Ali ibn Abi Talib ya ce ni ne Allah. Kun san taba shiga fadan wani Ghana aka ce mai shi ma me? Allah. Ba shi ne farko ba, an yi ma Ali. Ba shi ne farko ba, an yi ma me? Ali. To amma za mu ga bambancin Ali da wannan mutumin. Bambancin Ali da wannan me mutumin. An ce ma Ali Allah. Shi yasa ana magana shi kaga in da ka samu wani munafikin sunna ko ta munafikan sunna, shi ka ji wallahi mun shi ya sufa o, shi bai ce komi ba o. A'a, ya sufa, jikoki Ali sun haife shi.
Kwarai.
Jikoki Ali sun ne sun haife shi. Aka ce an tahu kai ne shi. Ku ji Ali. Shi ce wa? Shi aka ce anta Allah. Su Abdullahi bin Saba kenan. Ya ce mun zo mu gaya maka kai ne Allah. Sai Ali bin Abi Talib ya sawata musu. Ya ce ina, ni ba Allah ba ne. Kuma ba ku fita she kun dawo rakiya. Shi sa kaga ashin aka ce maka Allah, abin da ya kamata kai shine me? Ni ba Allah ba ne. Kuma gabanin Ali an taba ce ma wani kuma Allah. Wa kenan? Annabi Isa. A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Sai ce me? Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid.
Allahu akbar.
Kai nan ga Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Allahu akbar.
Wannan Allah ce mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Allah ko bai cin abinci.
Sam.
Wato kaga Annabi Isa yayi denying shi ba Allah ba ne. Yayi rigima da wanda suka ce mai Allah ne, amma wannan an ce mai Allah ne kuma yana mu'amala da su, ko bai ce musu komi ba. Kuma kuna ganin ba komai ba ne. Kai, ranar tashin alkiyama wanda suke kare wanga shi Allah ya gaya muku, ya tara ku baki ɗaya. An ce mai Allah, kuna kare shi da yawan shekaru, ko ba ka ba? Har malam wallahi shekarun nan, wallahi kaza, wallahi shugaba ne, wallahi liman ne. To Allah ya gaya muku ranar tashin alkiyama. Ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati am man yakunu alaihim wakila.
Allahu akbar.
Ha antum, Allah zai ce ya ku wa'annan ku zo, jadaltum anhum, munafukai na munafunci, kafirai na kafirci, ana saba ma Allah, ana yi ma Allah diban albarkan da ku an muku ba ku yadda, amma jadaltum anhum, kuna jayayya, kuna maganganu mai kyau don ku kare matsayin liman, don ku kare matsayin dan bid'a. Wani ma batun dan bid'a ya dame shi. Yanzu aka damu karatun ga da mun kira Tijaniya rawani ya bata. Yanzu aka na kira Sharu Alanga, wani ya ce kaga babban mutum ne, ai manzo Allah ya ci uban shi.
Kwarai.
Ko ba ka ba? To ya za hala shi da manzo Allah?
Abin da aka faɗi game da manzo Allah nan bai dame ka ba, amma da muke raddi mu fidda mu manzo Allah hakkinsa, lokacin kake neman usulubi, to nan usulubi ka ci uwa kana.
Allahu akbar. Kwarai.
To shi Allah zai ce tunda kuna kare su duniya, shi Allah ya ce ba kuna kare shi duniya ba, ko me yayi na sabon Allah kuna da magana da za ku yi me ku kare. To ranar tashin kiyama Allah ya ce faman yujadilu Allah anhum, wa dai zo gaban Allah ya kafa ma Allah hujjoji don kare su. Kai kin je sirara, kai ka je sirara, likulli mri'in minhum. To maganan shine bayan Allah ya kamata in mutum ya saba ma Allah, yayi ma Allah fito na fito, cikin godiyan da za ka yi Allah ya kawo ka duniya, ka gwada mu makiyi Allah lalle makiyin ka ne. Ko ku nan man kuna abuta da wani ya je yana alaka da makiyinku, sai ka ji malam wani munafiki ne, lafiya ai wa kaga bin wani yami, kaga bin wani, amma na ga shi da shi suna tafiya. Ko ba ka muke yi ba? Mata diwa na gaban ga yanzu, sarakai diwa na gaban ga sarkin ganyen bai son ba fadan shi ma ya je fadan wani makiyin shi. Yanzu kuma shi ba shekaran jiya fara wani rigima ba, wani ba fade ya je ya bullo cikin wani fada, ya zama mai rigima cikin kuma shinga, saboda sarkin bai so a mai kishiya, amma ai ma Allah kishiya kuna murmushi, wanda ya baku iska da hancin da kuke shakan iskan da shi. Kai mu dai Allah kaka ba mu cikin wanga kazamin akida, kazamin tunani. Allahu akbar.
Allahu akbar.
To shi suka ce ma Ali antahu, Ali kai ne shi. Da Ali yayi nasiha suka kiya, kun sabi da ya faru? Yace lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Allahu akbar. Wanda Ali yayi gaba mu ce ma wani yayi ba, don kai nan gane ka samu matsala. Amma Ali shi shugaba ne, yana mallakan duniya lokacin gaba ɗaya, wanda ma ba su musulunta ba suna tsoron daular islamiyya. Yace da suka yi haka shi na da na ga al'amarin na mummunan al'amari ne, ajjajtu nari, shi na bar aka bi mana aka tone rami, aka sa wuta kamar za a gasa naman layya, kamar za a yi gashi. To ba wanga ba za a gasa naman layya ba ne. Yace shi na kawo kambar, duk wanda ya ce min ni Allah ne, ya ce ni da Allah wane ne Allah, in ka nuna shi shi jefa kauta. Ali yayi wanga ne saboda in ya je gobe kiyama, in Allah ya tambaye shi da aka bai da kai Allah, aka ce in an ganka kai ne Allah na me kai, ya ce Allah na kona su.
Kwarai.
To amma kai in an gan shi an ga Allah, shi dai mun san mummunan aiki yayi. Kuma wanda yayi wannan maganar nan, wanda ya ce in an ga liman an ga Allah nan, wallahi in bai tuba ba kafiri ne, ko ba ka ba? To amma kai kuma da aka ce maka aka ɗauki matsayin Ubangijinka aka baka nan, Allah ya tambaye liman, liman rana kaza cikin kasan Ghana fadanka kaza, wani ya ce maka kaman Allah ne, me ka faɗi madadina?
Na'am.
Ko ba ku yadda ba Allah ya yi tambaya. In kuma bai muku ba, mu ga mu kiyama ku ga ma Allah bai muku ba. In maganan da nake ga bai muku ba, ku jira she mun kai kiyama, ku nuna ku ƴaƴan halal ne gaban Allah. Kun san ba kuma shi da akara ake ba, fagen kiyama ake.
Allahu akbar.
Yawma yajma'ukum liyawmil jam'i dhalika yawmut tagabun. Ga kinan sirara, nononki da komi na bayyane, ga kanan da golayenka da azakari kana saye, hufatan uratan gurla, ba munafunci dan iska tsinannu, ba munafunci. Nan duniya ana an doki matsayin Allah an ba wani, kuna munafunci. Da yanzu za a sake matsayin babanka a ce ba babanka ne babanka ba, ko?
Na'am.
Ce kai da aka ganka ma wallahi ummanki ta kawo ki ne, ko?
Na'am.
An kare lafiya.
Ah.
Abinda muku bai muku daɗi shi kuke ma Allah. Ali yayi wannan. An ce cikin wanda suka gudu Abdullahi ibn Saba yana daga cikin fitinan da ya kawo, shi kirkiro aqidan raja. Ya kawo kuma ya ce alwasi, ya kamata akwai wasi. Aka ce wane ne? Ya ce Ali ibn Abi Talib. Yayi amfani da kauyawa, shi yasa duk dan fitina ya samu wanda zai amfani da su.
Kwarai.
Kun gane ko? Ya bullo, shi yasa yayi amfani da me? Kauyawa. Yace wastaghalla al-a'rab fa akhadha yushi'u indahum al-akadhib mudda'iyan anna Uthmana fa'ala kaza wa kaza wa kaza. Shi yasa shi amfani da kauyawa wurin bata sunan Uthman. Uthman yayi kaza, Uthman yayi kaza, Uthman yayi kaza. Wato ya takura ma me Uthman, ya zai yi ga ƙarshen Uthman.
Ya yi amfani da me? Kauyawa. Shi yasa wanda zai faro fitina cikin sunna, ta kasa yake farawa. Shi ya zo wurinka, wallahi muna so mu yi kaza, wallahi muna so mu yi kaza, wallahi muna so mu yi kaza. Shi don shi kadai bai iyawa.
Samma.
Shi kadai me? Bai iyawa. Strategy Abdullahi bin Saba kenan.
Na'am.
Shi yasa ya zo Kumashi, ya je Takoradi, ya je Accra, ya je kauyuka, ya tara me? Ya tara wanda za su taimake shi, saboda ranar fitinan yake yana da jama'a.
Ya shiga.
Na gaya muku ana karatu, in ya kai kanka ka san ga inda kake.
Kwarai.
In ma baka da akida Abdullahi bin Saba, kana da sunnan me? Strategy shi. To, yana daga cikin abin da ya yi. Malam suka ce wa kataba kutuban muzawwara, ya rubuta rubutu, wasikoki, forged letters, da sunan Zubair bin Awwam, Ali bin Abi Talib, Aisha da sauransu, cewa kaman Aisha ma ba ta tare da Uthman, Ali bin Abi Talib ma ba shi tare da Uthman, Zubair bin Awwam ba shi tare da Uthman. Kun ga da suke yi. Shi yasa mutum guda ya fara wanga. Shi yasa dole fitinan sunnan nan wani ke farawa. Dole wani me zai fara. In kuma ba ka yi smart ba, shi amfani da kai ya tara ku, ku zama karen farauta. Domin shi kadai bai me? Bai iyawa. Shi yasa ya fara strategies. Strategy. Haka Abdullahi bin Saba ya fara da me? Strategy. Yayi wannan baki ɗaya. Sannan kuma shi yayi ƙoƙari yana samun stampin da ya kama da na su Ali bin Abi Talib, da su Fatima, da Zubair, da su Nana Aisha, da su Talhatu bin Ubaidillah. Wayanga manya ne. Shi yasa in yayi crashing su, bi ma'ana, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kan ya iya ya imma Uthmanin nan, ya kamata ya hada Uthman, za a hada manyan Ali bin Abi Talib, Zubair bin Awwam, Talhat bin Ubaidillah, Uthman bin Affan, ai su ne manyan ko. Shi yasa ya kamata ya shiga ya hada kansu. Shi yasa hada kansu da yayi, shi yana yadawa, ai Ali ba shi tare da Usman, ai Zubair ma ba shi tare da Usman, ai Talhat bin Ubaidillah ba shi tare da Usman, Nana Aisha ma ba ta tare da Usman. Shi yasa haka za ka gani fitinannen sunna haka zai fama manyan nan ya zai hada su fada. Saboda in bai hada su ba, bai samu me matsayin shi bai samu.
Allahu akbar. Ya shiga.
Dole ya kamata ya shiga ya rasa, ya bar ba su so ma suna ganin junansu. Kuma in za a fara nan ba rana guda ake fara ba. Shi sa kun duba wani mai fitinan nan zaka ga wani shekaru mai yawa ya fara, yana kasa yana kai kawo, yana kasa yana kai kawo, da sunan me? Da sunan da'awa. Amma da'awa batila kadhiba. Haka yayi. Yana aike aike, ya aika Masar, ya aika Kufa, ya aika Jaziratul Arab, yana aika musu, ai Uthman ma muna wurin nan fa, shi da Ali fa akwai matsala o. Shi da Nana Aisha fa akwai matsala, Nana Aisha ma ta ce kaza. Shi yasa ga wasikan Ali, ga wasikan Zubair bin Awwam, ga wasikan Talhatu bin Ubaidillah. Kai matan ma manzon Allah ma ita ma da shi sun yi saɓani ga abin da ta ce. She bar masu hamasa su yi me? She ka ga ana cewa, Abdullahi bin Saba wallahi yana neman alherin tafiyan gani, wallahi yana neman, aha. Kuma munafiki duka, wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Bai yiwa samu munafiki shi ka same shi. Akwai wani munafikin da ka gan shi abin, ka gan shi abin, in ka gan shi yana da ban sha'awa. Wani munafikin man ka gan shi gajiye, ya gaji. Kamar irin munafikan sunna, in ka ga mutum ya gaji, kamar ya girmi kowa cikin tafiyan sunna. Ka ya gaji. Saboda fitina in ka doko shi kanka yake karewa. Tun da ka ce in mun ka bata kwana, kai ma mai baka kwana.
Sam.
Baka kwana. Wayan ga manyan ga iyayenmu ne, sun gaji. Ya kamata mu bar su kwanta su yi kwana, saboda mu ma mu yi me? Yi kwana. Amma muka ce ba su kwana, ko wani su bai kwana, wallahi mu ma ba mu me? Ba mu kwana.
Ya ban mamaki kaman zaka hasa fitina ka rikita ga mutane, kai ka yi tunanin kai zaka zo wata rana kai zaman lafiya. Wallahi in kana ga tunani baka, kai wawa ne, baka da hankali. Ka riga ka buɗe ma kanka wuta, ka riga ka buɗe ma kanka bala'i, ka riga ka kira ma kanka tashin hankali. Amma wallahi shi sallah ce afala taqilun in hum illa kal an'am. Da kai wanga ka san kai kanka ba zaman lafiya.
Sam.
Amma munafiki bai gani, bai gani, bai gani. Shi sa Abdullahi bin Saba ya riga ya buɗe maka shi ne kofan bala'i. Yayi amfani da wannan. Maluma suka ce ya ce wannan kutubun nan da suke yi muzawwaran nan, shi kaga an yi stamp stamp wanda yake kulluha fiha inkar ala Uthman wa tadhammur, ai bi ma'ana in ka jance tadhammur lawmun shadid. Kaga in ana so a rikitar da su, sha nemi babban aibi, babban zagi, sha dora ma guda, sha ce wanga na zarge shi da wanga. Muna fahimtar karatu?
Na'am.
Ai abin da yasa na sai muku Abdullahi bin Saba, kuma gafara, shege ne.
Sise.
Wani ya ce me yasa nace shege ne? Yanzu ummanka da babanka na fada ko?
Na'am.
Suna rigima, kana jin baban ya faɗi, umman ta faɗi, baban ya faɗi, she ka shiga daki. Da ka shiga daki kana buɗe ƙofa ka ce umma ya kuke fada, baba ya kake fada da umma, she ka kama baban ka kukunna mai mari, ka ce umma zo mu tafi. Don Allah ya sunanka? Ya sunanka? Kai shege ne. Duk da kai ma umman ka fada, eh wallahi kai shege ne. Ko kuma a'a, da ka shiga she ka kunna da umman ka mari, baki jin magana, ki yare na baba, ya sunanka? Shege. Shi sa Abdullahi bin Saba menene? Shege ne. Me ra'ayi me irin wanga akida Abdullahi bin Saba shi ma menene? Shege ne.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Saboda in umma da baba na fada ana ba su hankuri ne.
Kwarai.
Baba ya hankuri, ma ke ma ki yi hankuri. A'a, umman ka ta min kaza, baban ka ya min kaza. Ya ce to ni don ku ne ban da abin da zan faɗi, shi da ku yi hankuri. Hankurin ku da zaman lafiyan ku shi ne samu mu girma mu yi me? Mu yi albarka.
Allahu Akbar.
Dan halan kenan. Tisa in manyan mu na fada, wurin ake gane ƴaƴan halan cikin tafiyan Ahlus sunna. Wurin ake gane komai shegu. Wurin ake gane cikin mu duka ya aka muna tarbiyya gidan da muka fito.
Allahu Akbar.
Tafiyan sunna da rigiman sunna da shi ake gane wani tarbiyya ake maka gida, ya kake cikin gidanku. In ka iya ka zagi liman wani ka ba wani, yana nuna lalle yanda ka zage shi nan ka iya wata rana in ya maka abin da wani ya yin ga shi ma kai me ka zage shi. Na gaya muku ba mu kiran sunan kowa, amma kowa ya karɓi nashi.
Kwarai.
Ni ma ina zaune na ne karɓi nawa. Shi yasa in babanka da ummanka na fada, wurin ake gane dan halan da dan iska. Ku duba duk da muke tashi wurin wanda suke zagin babanninsu suna ba iyayensu nan, don Allah ku duba suna albarka? Ba su albarka. Wanda suke shiga cikin fadan iyaye, babana mutumin banza ne, babana kaza ne, babana kaza ne, su tare ma uwa iyayensu suna karewa lafiya. To haka kuma in manyan mu na fada, hankuri kuke ba su. Baba ya hankuri, liman ya hankuri, kai ma ba liman ya hankuri, ai kaza ne. Shi ce to ku shiga daki ku sasanta, ko ba ka ba? Ku sai ku manya ne, maganar kun ga yafi me, yafi ƙarfin mu, mu yara ne. Inda za mu iya mu shiga musu lokacin da suka shiga hakkin Allah. Wa in jahadaka ala an shi ce me wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Shi sa Abdullahi bin Saba daga cikin strategy shi, kun san Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah zai ƙirga yan gidan aljanna. Da manzo Allah zai ƙirga yan gidan, akwai masala ne.
Eh, wangan nan ya mutu.
Wani ya mutu.
Wangan nan ya mutu.
Da Abdullahi, da manzo Allah zai ƙirga yan gidan aljanna. Wani ya mutu. Wanne wan win ma malam sheka shi ma wala nablu wannakum yayi ko.
Da manzo Allah zai kira 'yan gidan aljanna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna. Shi manzo Allah ya kuma ce mai Ali fil janna, Zubair bin Awwam fil janna, Talha bin Ubaidillah fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, sannan Zubair bin Awwam fil janna. Shi yasa yanzu Uthman dan aljanna ne, Ali dan aljanna ne, Talha dan aljanna ne, Aisha ma yar gidan mai aljanna ce. To yanzu don Allah wa'in ga in suna jayayya, mu abin shiga tsakanin su ne mu ce wani yafi wani ne? Dukkan su mutanen kirki ne, 'yan gidan aljanna ne. Yasa dan banzan shine wa Abdullahi bin Saba, dan iskan shine wa Abdullahi bin Saba, shine dan iska, shine dan iska. Ya subhanallah. Malama suka ce wa fi sabiq la tujad ajhizatu ittisalat haditha kama huwa al'an. Malamin mu dake bayani, ke muna bayani ga Dr. Hamis, ya ce ajiya ba a samu irin su telephone da su WhatsApp da ake aika sako da sauri da telephone ba. Kun gane karatu? Balantana in wasika ya zo muku an ce Ali ya ce kaza daga Iraq, ku iya ku yi me? Ku confirm immediately. Shi yasa ana iya ka a ce za a je a confirm ne, yayi wata 2, wata 3, shekara ma an riga an yi me? An yi barna. Shi yasa shi Abdullahi bin Saba ya samu yayi irin wanga barnan duka baki ɗaya. Har ma har yana zuwa da irin maganganu da yake amfani da hankalin wawaye. In na ce wawaye, cikin tafiyan mu cikin addinin ka akwai wanda duk wanda ka ga shi abu cikin addinin ka yana son shi ya kama hankalinsa sannan ya zama addini ko ya aiki da shi. In kana neman professional wawayen addini su kenan. Domin addini ba hankali ba ne, ya fi ƙarfin hankali mu. She ka bi addini, ka bi Allah da manzo Allah, shi hankalinka yayi kyau, kai wayo.
Ƙwarai.
In baka bi su ba sunanka me? Wawa. She ka bi su sannan kai me? Kai hankali, kai wayo. Shi yasa shi wannan yayi amfani yana, shi yasa yana kawo maganan da in reality da an faɗi maka ce eh, maganan da yana make sense oh. Kun gani? Shi yasa Abdullahi ibn Saba wazirin shi guda shine Masussuka. Yana samun wawayen nan da in ya faɗi musu magana shi sai Masussuka maganan shi ga fawo yana make sense oh. To wawayen mu kenan. In kana neman wawayen addinin musulunci su ne me? Wawayen. Shi yasa mu duba kaman wani irin magana Abdullahi ibn Saba ke faɗi. Shi ce ajaban, abin musulmi, abin sahabbai ga abin mamaki yo. Aka ce ya ce ba mu tare da manzo Allah, amma sahabbai na wani magana hankali bai doka. Jama'a, don Allah ku auna ku gani yo. Ba an ce Annabi Isa ya dawo ba, kuma sahabbai sun yadda. Shi ya ce eh, Annabi Isa ya dawo. Shi ce to ya Annabi Isa dai dawo? Dawowa Annabi Isa bai da ban mamaki, amma a cewa dawo manzo Allah da ban mamaki. Don Allah, da Annabi Isa da manzo Allah wane ne ke gaba? Sha ce ya wannan zai dawo amma a ce manzo Allah bai dawo ba. Kaga nan ga in baka da smart ya ne. To irin wautan ba su suka kenan da shi yake amfani da ne. Akwai su suna Turai sun aje kansu, wasu suna da wayo. Kun gane ko? To wawaye musu suka kenan. Don automatically ai Annabi Muhammad yana gaban Annabi Isa, amma ya tabbata Annabi Isa ya ne ya dawo. Shi ce inda Annabi Isa ya dawo, ai manzo Allah da ya fi shi daraja da mutunci wurin Allah shine mafi cancanta. In an ce ya dawo bai kamata ka yi inkari ba. Shi ce musu ajaban liman yaz'umu anna Isa yarji'u wa yukazzibu bi anna Muhammadan la yarji'u. Kika gance ma abin na make sense wo, wai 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 wai, wasu suka na make sense wo. Aha, Abdullahi bin Saba na me yana make sense. Shi har yana kafa hujja, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Shi ya ce fa Muhammadun ahaqqu birruju'i min Isa Maryam. Alhalin kuwa muna aiki ne da abin da Allah ya faɗi kan kowa. Shi Annabi Isa, manzo Allah da kai shi ya bayanin dawowa Annabi Isa. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Har manzo Allah ya nuna ran da zai dawo, mala'iku yadda za su riƙa shi da yadda kuma za su sauko.
Kuma ya sauko ana sallar asuba.
Na'am.
Kuma da inda zai sauko, cikin masallacin da zai sauko, duka manzo Allah ya nuna mana. To amma wanga maganan ga manzo Allah yayi kanshi, shi ya ga kanshi, ya san kanshi, ya san matsayin kansa, ya nuna Allah ya ce Isa ya dawo, amma ni ba zan dawo ba. Sai mu ce to manzo Allah kai ma ka dawo. Mu mun fi manzo Allah sani ne. Kuna fahimta magana? To irin wanga duka ya doki yana irin wanga shine strategy da ne ya fara kawo ma sahabbai fitina. Ya san ya kawo irin wanga maganganu, Usman yayi ne, yayi inkar. In yayi inkarin nan shi hada, inji Dr. Idris, shi hada shi fada da jahilai da wawaye. Kuna fahimta karatu?
Ina.
Good. Yace an yi annabawa 1000, kowa na da wasiyi. Shi manzo Allah ce shi bai da wasiyi. Ali ne wasiyin manzo Allah. Ali ne wasiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya samu, kaga in da ka yin nan me shi zai yi, bai yi wa, na ga muku bai yi shi kadai. Ya kamata ya samu waɗansu ya ba kowa kuma mai matsayi. Don bai ba su matsayi ba bai yi. Shi yasa shi ce ni ne kaza, ni ne president, kai ne vice president, kai ne spokes, kai ne kaza. Ya kamata ya ba kowa mai. Shi yasa Abdullahi ibn Ubay Musal yayi kanshi tafiyan ga ni ne me, ni ne president. Shi ya samu waɗansu mutane. Daga cikin su Al-Ghafiqi ibn Harb, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, sannan da Kinanatu ibn Bishr, da Sudan ibn Humr as-Sukuni, da Abdullahi ibn Zaid ibn Warqa, da Amru ibn al-Hamiq al-Khuzai, da Hurqus ibn Zuhair, da Hakim ibn Jabala, da Qatiratu Sukuni. Wa'anda su aka samu aka ba kowa matsayi. Yasa in ya kawo ka she baka matsayi. She kuma kana ganin kanka. Eh, kai ma kana ganin kanka wani abu. Shi yasa bai yi shi kadai, shi ya tara me? Ya tara jama'a. Duka da sunan me? Muna neman me? Gyara. Shi yasa dai wanda suke zuwa da sunan gyara, da sunan suna zuwa da sunan gyaran nan shi ke sama, amma kasa ne yake kasa, fitina ke kasa. Shi yasa haka Abdullahi ibn Saba. Allahu akbar. Wata ranan Nana Aisha bayan kashe Uthman ibn Affan, abin ya damu Nana Aisha, tana ta damu, tana sawa. Da take sawa tace kuka ƙyale Uthman har aka rasa tsakaninku, kowa na cikin gidan shi, har a kashe mutum kamar Uthman. Habba habba. She Masruq ɗaya daga cikin salaf, shi ya ce Nana Aisha, haza amaluki, haza amaluki. Shi ya ce ai kashe Uthman ga ke kika sababa kashe Uthman. Shi ya ce mata katabti ila nas, kin rubuta da mutane wasika, ta'murinahum bil khuruj alayhi, su mai tawaye. Tace ni Aisha in rubuta wasika ai ma Uthman tawaye kan me? Wallazi amana bihi almu'minun wa kafara bihi alkafirun ma katabtu sawadan fi bayadin hatta jalastu majlisi hadha. Tace na ransa da wanda mu'mine suka yi imani da shi, na ransa da wanda kafirai suka kafirce masa. Eh, tace wallahi inda nake zaune ga da na zauna nake magana da kunga, ban taba ɗaukan pen da paper na zana wasika na aika wani ba. Bi ma'ana wani yayi kenan, wani yayi me? Yayi madadin ta. Wa yayi? Abdullahi ibn Saba. Sai sa kaga cikin tafiyan nan shi a ce wani yayi kaza, wani yayi kaza, cikin jagororin ma me shi bai sani ba, wani ke baya yake yi ne da sunan jagoran. Shi sa wanda ya sababa babban fitina shine wa? Abdullahi ibn Saba. Malama sun ce asbabul fitina. Don yanzu haka kaga ai fitina ya tashi, dole akwai sabubba. Shi sa sababin farko shine wa? Abdullahi ibn Saba. Yanzu mun zo kuma sababi na ne na biyu, sannan mu je sababi na nawa? Na uku. Mu je sababi na nawa? Na fudu. Wannan shi ne zo karatu mu sabon sati.
Insha Allah.
Shi yasa sabon sati mun zo mu gama da Abdullahi ibn Saba, shine as-sababul awwal. Sannan mu zo kuma fitinan da ya tashi har aka kashe Uthman, Menene fitina number 2? Sannan mu zo mu kai fitina number 3, sannan mu kai fitina number 4, har mu kai 5, 6, 7. Cikin bayanin nan mun ta kiran sunan masayi, mun ta kiran sunan waɗansu mutane da suka yi illa, har ni da ku duka mu gane inda muke. In kana ɓangaren fitinan ne ka gane, in kana ɓangaren ko mutanen kirki ka me ka gane. Kan haka ina roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye mu da fitina.
Amin.
Manzo Allah ya ce kun ga wanga shugabancin ga, duk wanda ya nemi ba mu bashi.
Sam.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi shugabancin ga, ni manzo Allah ina gaya maka, har in ka nemi, har in aka baka da sunan kai ka nemi, Allah na fita ya barka ne, baka iyawa. Duk wanda yayi fama, ya shiga, ya fita, ya kulla, ya auna, ya ajiye, ya bayar, ya shiga, har aka ɗauki matsayi aka bashi, ba Allah tare da shi, inji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kuma mu samarin da muka zo cikin tafiyar sunna, ajandan mu kenan. Kowa na neman wani kujera ya zauna kai. Har wani ma ya ce ni ma na yi kulliyar shari'a, ni ma na yi kulliyatul Qur'an, ni ma na yi kaza, na fi wani, ya kamata zura ni wani. Shi yasa yanzu mun gane babban fitina. In fitinan zai fara, wani ne yana ciki kuma shi ya samu wuzara ko ga su Al-Ghafiqi ibn Harb, ga su Abdurrahman ibn Udais, ga su Kinana, ga su Sudan, ga su Abdullahi ibn Zaid ibn Warqa, ga su Amr ibn al-Hamiq. Waziran shi kenan. Yasa ku je ku duba duk wani mai fitina yana da wazirai, kamar da Abdullahi ibn Saba yake da me?
Wazirai.
Yake da wazirai. Abinda muke roƙon Allah ne, masu shiriya Allah shirye da su, wanda kuma sun ki su shirya, ya Allah mun doke ka mun sa hannunsu. Sannan mun ga fitina, indai lalle kai dan halal ne, Ahlus sunna wal jama'a zai baka sani ba, domin wani bai sani ba. Wani magana ya taso yana ganin bari in shiga ba in sa baki ne kaza, bai sani ba. Amma yau muke son ka gane, mafi alheri shine as-sukut. As-sukut. In rigima ya gama iyaye, in kana son ka auna abin da ya kamata ka yi cikin tafiyan ga, ka san baka taba zama wurin da kake zaune kana magana nan. Gida ka samu labari ummanka da babanka na fada, sai ka zo ka kunna bidiyo kana bayani, kana bin guda, kana bin bayan guda kan guda, ka yadda da kanka. To Allah na yadda yau. Kai ka yadda?
Sam.
Kai ka yadda? To ashe jagororin mu kan wasu haka. Amma na san da yawa ba su sani ba. Manya ne, babanninmu ne, sun yi aiki, suna da mata, suna da yara, suna da dangi. Abinda muke faɗin nan yaran su na ji, matan su na ji. Yanzu kai da magana zai taso kanka, ko da baka da gaskiya, sha zuwa kafa ka, ana bata ka, matanka na ji, yaranka na ji, ya maka daɗi? To abinda muka san mu an muna bai muna daɗi, kan mu yi ma wanga mutanen kirki da suka gwada mana sunna. Waɗansu cikin mu ma su suka sa takardar mu muka je jami'a muka yi karatu. Waɗansu cikin mu su suka buɗe ƙofa muka je jami'a muka yi karatu. Sakayyan da za mu musu kenan. Mu'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Sai ce wa kam allamtuhu nazma alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Ko ai haka baiti ya zo, wa kam allamtuhu nazma alqawafi, ina nuna mai yanda ake rera waƙa. Balarabe kenan ya ce ina nuna ma yaro yanda ake rera waƙa, yanda ake rera baiti, da ya iya she min baitin zagi, ni da ni ya fara. Irin shi muke ma jagororin mun nan. Ba su suka gwada mana iya kara alif, ai da mun iya. Karatun da muke ta yin ga Bismillahir rahmanir, ba mu ba ne. Su suka je Saudiya suka kawo maluma suka karantar da mu. Don yanzu mun iya, shikenan za mu gwada musu su ba su iya ba. Kama tudinu tudan, aljaza'u min jinsil amal, kama tudin tudan. Me za mu yi? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu.
Kowa yayi sujada, in dai lalle kana son tafiya da gaskiya, kai sujada. Ya Allah, da liman da na'ibinsa da malumman nan, Allah ka shirye da lamarinsu. Ya Allah ka daidaita tsakaninsu. Shikenan ka ci gaba. In baka iya kuma me? Shiru. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Akwai abubuwan da ya gudana tsakaninsu, kai shekara 30 baka sanin gaskiyar magana, baka san abin da ya faru ba, wai wai kake ji. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا. Kai, wata yarinya ta bani tausayi jiya wallahi, tace Darul Hadis ku taimaka ni, wani abu na cikin ciki na, mahaifana yana rubewa. Wallahi wani ya cikin samarin mu guda ya kira, bana son kira su, yace malam ni da ita wurin shekara 4 nike taimakon ta, yanzu inda yakan gane nace gashi kira su Anas daga Darul Hadis. Yanzu abin da ke rubewa cikin cikin ta 20,000 ake nema, kuma 20,000 kurumbo 20,000 nan iya na surgery kenan fa. Akwai magani, akwai kuɗin abinci, akwai kuɗin allura, akwai kuɗin kwanciya mai hospital. Yasa wani lokaci da mun ce 20,000 nan kaga kamar shi kenan, cikin ta na rubewa. Akwai wani dan wana sarki, Allah kiyaye shi, ni da shi muna fira, nace sarki zan turo maka wani abu kaji. Da ya je ce malam eh haka yayi kara, yace wai malam, wayyo Allah malam, wayyo Allah malam. Kuka take yi wallahi, kuka. Ce malam, malam ku fabe ni. Ajiya babu mu fabe ki, Allah ne mai fabo ko? Amma mu me za mu yi mata? Me za mu yi mata? Za mu taimaka mata ko? Malam Latif yana nan ko? Ka san mutane mu she sun ji abin. Wallahi tace malam, tace min malam.
Assalamu alaikum. Yankuri, sunana Hannatu.
Iko Allah. Ni da bata kira sunanta gama da yafi.
Sunana Hannatu. Yankuri na Abrewomasi New Site.
Kowa na ji.
Yankuri ban da lafiya. Yankuri ku taimaka mini. Malam Anas, ku taimaka mini. Da yan Darul Hadis. Na je hospital, na je na yanka CT scan. Shi doctor na wani abu na cikin mahaifa nan yana rubewa. Ba min surgery ba. Bai yi. Kafin next week ya kamata a yi surgery nan. Don abin na rubewa yasa ya bar tumbina ya yi babba. Surgery nan kuma doctor nan na gwadawa kamar ya karɓi 200 million 20,000. Isa jama'a ku taimaka mini. Doctor wai bai min surgery ga yanzu ga nawa ba. Wani abu ya yi faru yasa ku taimaka mini saboda Allah jama'a. Assalamu alaikum.
Kun ga yarinyar ta yi magana. Ta kare Legon. Jiya ka kira ta jama'a ka ce ta kare Legon tun tana Accra. Abin yake ci har ta komo kuma shi. Kare Legon. Kun ga wanga tana ji da kanta ko? Saboda jarabtar da Allah ya mata. Ko kun je kuna fadan matsayi, kun samu lafiya har kuna fadan matsayi. Kun samu lafiya har muna inda Allah ya jarabce mu da ciwon ga wani ya zo ya zauna ya kunna ma ya samu mutanen Darul Hadis, don Allah ku tausaya mata. Ji. Kawai mu hadu mu tausaya mata, mu hada me ƙarfi da ƙarfe mu tausaya mata. Taimaka mata. Ko wani bawan Allah da ya zo shi ma shekaran jiya ya ce malam zan zo da buƙata na, amma Darul Hadis yanda aka ci mutuncin ku, shi mun da mu zama muna tsoro ko mun zo kun taimaka muna. Wallahi haka ce, mu ce muna tsoro kun mun zo kun yi fushi ba ku taimako. Ai ba mu fushi, ba wa wanda ya sai ya sa mu yi fushi. Wanga aiki muna yi don neman yardan wa?
Abinda muke roko ne don Allah kar ku gaji. Kaga wannan ba shi mun yi magana da yawa ko? اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. التي في نفسك كزون الحكمة من التاريخ. To littafin muna ja muna tafiya, muna ja muna tafiya, kowa ya gane waye shi cikin littafin ka.
Ƙwarai.
Mun taba karatun littafin, amma in abu ya zo haka shi mu yi practical work. Yanzu mun yi, yanzu a gane yadda matsayin kowa yake. Amma dan nan muna yi ma ba hankali ka kai. Amma yanzu haka na san ka gane kanka. Wani bi ka yi nazari, ka yi kwana da kanka. Bisa Allah sa mu gane. ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.